Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. To, a ci gaba da siyasar Nijar, tuni dai jam'iyyun adawa suka samu damar gudanar da babban taro a yau ɗin nan a babban birnin Yamai ƙarƙashin jagorancin ɗan takarar shugaban ƙasa, wato Mamman Usman, wanda manya-manyan farti suka samu damar halartar wannan taro a yau ɗin nan da aka gabatar da shi a babban birnin Yamai. To, ga dukkanin dai mutumin da ke bibiyar siyasar Nijar ya san irin abubuwa da ke faruwa a cikin wannan zaɓe na shugaban ƙasa, wanda tun da farko da aka gabatar da wannan zaɓe a zagayen farko, wanda idan ba ku manta ba, abubuwa da dama sun faru a wannan zaɓe namu na Nijar, wanda tuni ma dai wasu jam'iyyun adawa suka shigar da ƙararraki a kotunan ɗaukaka ƙara na zaɓe da ke zamanta a babban birnin Yamai, wanda suke ƙalubalantar wasu sakamakon zaɓe na wasu jihohi da kuma na wasu gurare, wanda ake zargin cewa an tafka maguɗi a wannan gurare, wanda wasu ma ke ganin cewa a wannan gurare ba a samu damar an bar 'yan ƙasa ko kuma al'ummar wannan yanki sun samu damar yin wannan zaɓe ba, wanda wasu jam'iyyun adawa suke zargin cewa jam'iyya mai mulki ta PNDS ta yi amfani da ƙarfin mulkin da ke hannunta, wanda ta yi yunƙurin sace wasu ƙuri'u da kuma sace wasu akwatin zaɓe, wanda hakan kuma ya saɓa wa dokar hukumar zaɓe, wato CENI kenan mai zaman kanta ta ƙasa. To, idan da ba ku manta ba, tun a rannan wani rahoto ya karaɗe shafukan sadarwa na cewa a tuni fitaccen attajirin ɗan kasuwan nan wanda yake aboki ne ga ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PNDS, jam'iyya mai mulki, wato Alhaji Dashiru Mangal, wanda yake ya ziyarci wannan ƙasa tamu ta Nijar domin ganin shawo kan wasu manya-manyan jam'iyyun adawa wanda ake ganin suna da tasiri wajen taimakawa dukkanin wani ɗan takara da izo na ɗaya ko na biyu. Wannan shahararren ɗan kasuwa da ke tarayyar Najeriya, wanda wasu suka alakanta wannan ziyara tasa zuwa ga wannan manya-manyan jam'iyyu, na cewa wannan shahararren ɗan kasuwa na Najeriya yana da alaƙa ta kasuwanci mai ƙarfi, musamman wacce ta shafi harkar man fetur a wannan ƙasa tamu ta Nijar, wanda yana ganin cewa idan har jam'iyyar PNDS Tarayya bata samu damar zarcewa a kan karagar mulki ba, to hakan na iya kawo masa naƙasu a harkokin kasuwancinsa da yake gudanarwa a cikin wannan ƙasa tamu, ko mu ce tsakanin ƙasar mu ta Nijar zuwa ƙasar su Najeriya. Wanda tuni dai wannan shahararren ɗan kasuwa ya ziyarci ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar MNSD Nasara, wato Sani Umar, wanda rahotanni suka bayyana cewa ya samu damar ganawa da wani ɗan takarar shugaban ƙasa kan cewa ya fito domin marawa ɗan takararsu, wato Bazoum Muhammad, baya, wanda wani rahotanni kuma in masa ta hakan cewa shahararren ɗan kasuwar ya samu damar zuwa gidan shi wannan ɗan takara, wato Sani Umar, wanda aka ce bai samu damar ganinsa ba, wanda daga nan wuce gidan fitaccen ɗan takarar nan, wato Albade Abuba, wanda shi ma aka ce ya so i gan shi, wanda wasu rahotanni suka ce shi ma bai samu damar ganinsa ba, wanda ana ganin wannan shahararren ɗan kasuwa na yin haka ne domin taimakawa harkokin kasuwancinsa, ba ci gaban ƙasar mu ta Nijar ba, wanda shi wannan ɗan kasuwa yana yin duk abin da zai yi ne domin ganin sun yi abin da za su yi wajen taimakawa ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PNDS Tarayya, wato Alhaji Muhammadu Bazoum. To kuma idan ba ku manta ba, tun a kwanakin baya mun kawo muku cewa shi wannan shahararren ɗan kasuwa yana ɗaya daga cikin wanda suka ba wa ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya, wato Alhaji Muhammad Bazoum, kyautar motocin yaƙin neman zaɓe wanda suka kai 1000 a wannan lokaci, wanda i ba sa shi domin su samu damar gudanar da yaƙin gangamin zaɓe a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. To, ana ci gaba dai da kai ruwa rana a gurare daban-daban duba da irin abubuwa da suka faru a wannan zaɓe namu na Nijar.
Lundi, le 11 janvier 2021, ne au Palais des Sports nankaŋ CAP 21 margu yaaw larbu no.
Merci. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup pour cette mobilisation
exceptionnelle. Max no go salaŋ, CAP 21 jine funa.
C'est la deuxième ou la troisième fois que vous répondez à notre appel en faisant une telle mobilisation. Je me dois également de remercier le peuple nigérien qui a fait un vote massif, un vote de confiance à l'endroit de l'alternance qui malheureusement s'est soldée dans certaines zones par des fraudes massives et le résultat, c'est ce que vous connaissez. Mais Mais je vous promets une chose. Je voudrais vous promettre que dans quelques jours, vous allez avoir encore un autre appel de notre part. Cet appel sera l'appel de soutien au candidat de CAP 2021 et alliés, le président Mahamane Ousmane. Et je ne saurais m'arrêter sans vous demander que nous acceptions tous ensemble d'avoir une pensée pieuse à l'endroit de nos compatriotes de la région de Ouallam qui ont perdu leur vie. Pour cela, nous allons demander à ce qu'une Fatiha spéciale soit dite en leur encontre.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
Sha ɗaya hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
آمين.
كان وحرنا وعبدنا وطائعنا وغائبنا وعاصينا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alsilaama kulu, Zarma ciine ga CAP 2020.